Majalisar Dokokin Armenia ta maida wata yarjejeniya doka wadda aka cimma da Kotun Hukunta Laifukan Yaƙi ta Duniya, wato ICC. Wannan mataki dai ya fusata tsohuwar aminiyarta, wato Rasha. Kotun ICC ɗin kuma ta samar da takardar kama shugaba Vladimir Putin na Rasha kan zargin laifukan yaƙi a Ukraine. Wannan mataki da Armenia ta ɗauka dai na bata damar zai iya bada damar cafke shugaba Putin idan har ya kai ziyara ƙasar. Sai dai kuma ƙasar ta baiwa Rasha tabbacin matakin da ta ɗauka yana da alaƙa da zargin laifukan yaƙi da Azerbaijan inda ta aikata a kansu, ba wai kan Rashawa ba. A ɓangare guda kuma, da yake mai da martani kan hakan, mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce shugaban Armenia ya tafka kuskure, kuma wannan ba ɗabi'ar aminan ƙwarai ce ba. Akalla mutane 40 ne suka ɓata ko nutsewa a ruwa lokacin da kwale-kwalen da suke ciki ya yi hatsari a arewa maso yammacin Najeriya. Rashin kyawun yanayi da mamakon ruwan sama ne ya haddasa hatsarin jirgin a jiya Litinin a kogin Niger da ya ratsa jihar Kebbi. Ana yawan samun hatsarin jiragen ruwa a Najeriya, wanda ake dangantawa da rashin kyawun sufuri a wannan fannin da ɗaukar fasinja fiye da kima da kuma rashin gyara jiragen da sauransu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Badriyar Tijjani Kalarawi wadda ta karanto kuma ta fassara labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a ƙasar Thailand, inda 'yan sanda sun kama wani yaro ɗan shekara 14 da ake zargi da buɗe wuta da wato da bindiga a cikin wani babban kanti a birnin Bangkok. Mutane akalla uku sun rasa rayukansu yayin da huɗu suka jikkata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Karar harbe-harben ya fara ne da misalin ƙarfe 4:20 agogon can, wato ƙarfe 9:20 agogon GMT, a cibiyar kasuwanci a gundumar Pathumwan ta birnin, a cewar rahotannin jaridun ƙasar ta Thailand. Ana iya ganin masu sayayya a cikin rukunan shaguna na Siam Paragon na faman guje-gujen ficewa bayan da suka ji harbe-harben bindiga babu kakkautawa. Ɗaya daga cikinsu ta bayyana wa BBC yadda lamarin ya faru.
We see all the people run, run, run. We don't understand why it happened. And so we go after them.
Ta ce mun ga mutane na ta guje-guje, ba mu fahimci me yasa hakan ke faruwa ba, don haka sai muka bi bayan su. Daga bisani sai muka ji karar bindiga. Mun tambayi wasu mutane, sai suka ce mana akwai wani ɗan bindiga da ya kutsa cikin wurin, ya kuma ruga zuwa hawa na ɗaya. Har yanzu ba a samu damar kama shi ba. Daga nan sai muka toshe ƙofa.
And we block the door, all the door we block.
Lokacin da 'yan sanda suka isa wajen, sun samu nasarar karɓe makamin ɗan bindigar, amma mutane da dama ne harbin ya sama. Sun kuma tabbatar da cewa ɗan bindigar saurayi ne mai shekaru 14 da ya fito daga wata makarantar da bata da nisa daga rukunan shagunan. Amma kuma har yanzu babu wani tabbaci kan dalilan da suka sa shi aikata wannan ta'asa. Motocin ɗaukar marasa lafiya sun yi ta faman kutsawa ta cikin cunkoson ababen hawa da ya ƙaurin suna a wannan yanki na birnin Bangkok don garzayawa da waɗanda harin ya rutsa da su zuwa asibiti. Firaministan ƙasar ta Thailand ya aike da saƙon taya alhini da ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka mutu ko jikkata. Rukunan shagunan ɗaya daga cikin wuraren da aka fi zuwa sayayya ne a ƙasashen yankin Asiya, kuma fitaccen wurin sayayya ne a birnin da yake da gwamman irinsu. Wuri ne kuma da a koda yaushe ke cike da hada-hada, kuma galibi baƙi 'yan yawon buɗe ido na ƙasashen waje na zuwa. Hararen bindiga abu ne na ba kasafai ba da ke faruwa a ƙasar ta Thailand, duk kuwa da cewa masu mallakar bindiga na da yawa a yankin. A watan Oktobar shekarar da ta gabata ne wani tsohon jami'in ɗan sanda ya hallaka akalla mutane 37, akasarinsu ƙananan yara, a wani harin bindiga da na wuƙa a wata cibiyar kula da ƙananan yara a lardin Nong Bua Lamphu a arewa maso gabashin ƙasar ta Thailand. A shekarar 2020 ne kuma wani jami'in soja ya hallaka mutane 29 tare da jikkata gwammai a birnin Nakhon Ratchasima.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To rahotanni daga ƙaramar hukumar Yawuri a jihar Kebbi sun ce mutane da dama ne ake fargaba cewa sun rasa rayukansu sanadin kifewar kwale-kwale. Lamarin ya faru ne a jiya Litinin da rana a lokacin da kwale-kwalen ke kan hanyarsa ta zuwa Yawuri don kai mutanen kasuwar garin da ke ci. Ga dai rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana akan wannan batu.
Bayanan da na tattaro sun ce kwale-kwalen ya kife ne a gaɓar ruwan Yawuri sakamakon torokon ruwa, kuma kwale-kwalen ya taso ne daga Kasabo da ke ƙaramar hukumar Agura a jihar Neja, inda ya nufi Yawuri don kai mutanen da ke ciki kasuwar garin da ke ci. Kazalika, bayan kifewar jirgin, wasu daga cikin mutanen da ke ciki sun yi ƙoƙari sun fita da kansu, yayin da wasu kuma aka ceto su da rai.
Haruna Rafin Kuka Yawuri ganau ne, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mini kan afkuwar lamarin.
A halin da ake ciki yanzu dai ana duba gawarwakin da suka rasu ne. Don yanzu ga al'ada an daina tsammanin samun wani da rai sai dai gawarwaki.
Mutum nawa ne a cikin jirgin?
Ba mai ce miki ga kuma mutum nawa, tunda ba ga direba mutu kwanna. Direba da ke da wannan hakki na ya gama duniya cewa ga abin da kuma mutum ya ɗauko. Amma an ba mai ce miki ga kuma mutum nawa ne.
Shi direban yana daga cikin waɗanda suka kife a cikin jirgin ruwan?
Da yana cikin wanda suka kife, amma an ce dai gaba ma an ce ana ganin kamar shi dai ya tsira insha Allah.
Tun yaushe aka fara aikin ceto?
Tun jiya ake wani aikin yanzu nan. Yanzu aikin ceto ya kare, yanzu ana neman gawawwaki ne.
Akwai waɗanda aka fito da su da ransu?
Tun jiya wayanda aka fita an fitar da su.
Da rai?
Eh, dare bai wasu ba, wasu kuma su iya ne kaya sun suka fita.
A kiyasi da aka iya kiyastawa, kamar sun kai mutum nawa da waɗanda suka fito da ransu?
Mai kiyastawa.
Su waɗanda suka fito ɗin ba su ce muku ga iya adadin waɗanda suke cikin jirgin ruwan ba?
Direba ne kawai zai ce wa ga adadin abin da ya ɗauko.
Kawo yanzu dai an zakulo gawawwaki huɗu daga cikin ruwan, kamar yadda shugaban karamar hukumar Bala Muhammad Gagga ya shaida mini.
Halin da ake ciki yanzu nan mun dai tono gawa huɗu.
Kuna da kiyasin adadin mutanen da ke cikin wannan kwale-kwale?
To a hakikanin gaskiya babu specific, don saboda don wasu suna ce mana jirgin yana ɗauke da mutum 30, wasu kuma suna cewa bai kai haka nan ba, wasu suna cewa 25.
An samu waɗanda suka tsira da ransu a cikin waɗanda suke ciki?
An samu wayanda aka ceto su da rayukansu wajen mutum 13.
So kamar ya yanayin aikin ceto yake gudana?
Mun zuba jirage cikin ruwa, sannan kuma mun samu yagwage an ɗaura musu duwatsu wanda yake suna tukawa suna ji duk inda suka ji nauyi ya yi hukin, saboda haka za a nuta a shiga wannan wurin a ga abin da ya sa ya kama wannan abin sai a ɗauko.
Ana yawan samun kifewar kwale-kwale musamman a yankunan ku. Shin wane ƙoƙari ku mahukunta kuke wajen kare afkuwar irin wannan?
To hakikanin gaskiya muna ɗaukar matakai abin da ya kamata a yi.
Kamar me?
Kaman muna ba su riguna, to kuma ba su son sawa. Muna gaya musu da cewa a bayyin overloading. To duk wayannan ana yi musu wayannan maganganu, amma gaskiya ba ji suke yi ba gaskiya.
Shin ba ku da wani hukunci da kuke cewa za ku yi ga duk wanda ya saɓa waɗannan ƙa'idoji?
Shi muke son a zanna a yi gaskiya, domin magana na baki ba zai yi ba, dole sai an ɗauki mataki kwakwara.
Kifewar kwale-kwale a Najeriya dai ta zama ruwan dare gama duniya, kuma ana alakanta irin wannan kifewar akan yawaita mutane da kaya a cikin jirgi guda da kuma rashin kiyaye ka'idojin da suka kamata. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To jami'ar jihar Chicago da ke Amurka ta miƙa kwafin takardun karatun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ga abokin hamayyarsa Atiku Abubakar. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya ta PDP na son ya yi amfani da takardun ne wajen ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ya tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Ga rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana.
A wani martani ga buƙatar da Atiku ya miƙa a karo na uku, wanda ya nemi a saki kwafin sakamakon digiri na 1977, jami'ar ta ce takardun sun yi daidai da na Tinubu da ke ɗauke da kwanan watan 27 ga watan Yunin 1977. A cikin wasiƙar da jami'ar ta rubuto ta ce bayan bincike mai zurfi, jami'ar ta jihar Chicago ta gano ta kuma tabbatar da takardun da aka nema, kuma ta gabatar da su domin amsa wannan buƙatar. Ta ce ta kuma fitar da sakamakon ɗaliban da suke kusa da shi, amma ta ɓoye sunayensu. A baya dai Tinubu ya yi iƙirarin ɓacewar ainihin takardunsa na jami'ar, abin da ya sa ya gabatar wa hukumar zaɓe INEC wata takardar a matsayin madadin takardun na ainihi domin takarar shugabancin Najeriya a shekara ta 2023. A ranar 19 ga watan Satumba ne Jeffrey Gilbert na kotun majistare da ke Amurka ya amince da buƙatar da aka shigar a gaban kotun tare da bayar da umarnin fitar da takardun karatun Bola Tinubu a cikin sa'a 24. A wani ƙoƙari na ganin hakan bai faru ba, Tinubu ya ɗaukaka ƙara kan wannan umarni. Amma mai shari'a Nancy Maldonado ta kotun tarayya ta sake tabbatar da wannan hukunci da Tinubu ya so ƙalubalanta, inda ita ma ta ce a bayar da takardun ga Atiku Abubakar. Atiku Abubakar dai na son amfani da takardun ne a matsayin shaida a kotun kolin Najeriya kan ƙorafin da ya shigar game da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Fabrairun 2023.
To.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da rahoton da ya haɗa mana. To har ila yau a Najeriya.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance Bashar Muhammad da ke nazari akan al'amuran yau da kullum ya zo da wasu shawarwari da yake ɗauka a matsayin mafita.
Wa'anga ƙasashen guda uku wanda suka yi Alliance des États du Sahel, ya kamata a zame a shiga cikin wannan yaƙi na dindindin na ayi a ƙari. Ina ganin sintiri na jiragen sama bai kamata ba a ce sai sun ji labarin wani hari, ya kamata a ce suna sintiri lokaci zuwa lokaci don a lura da abin da yake faruwa a wannan wurin.
Sanarwar.